بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tambayar mu ta yau ita ce, menene hukuncin wanda ya wayi gari da janaba a azumi sannan kuma ya yi azumin a haka? Mutum ne ya san cewa yana cikin janaba, sannan kuma sai ya ɗora ya ci gaba da azumin a haka ya kai wannan azumi ɗin. Amma saboda bai san cewa wajibi ne ga mai janaba ya yi wanka kafin ketowar alfijir ba. Shi bai san cewa wajibi ne mai janaba ya yi wanka kafin ketowar alfijir. In ya zama na cewa ya san cewa yana da janaba kuma ya bai yi wanka ba har alfijir ya keto, to wannan kaga ganganci kenan, to wannan azuminsa ta lalace. To shi bai san wajibi ba ne wannan. Kaga kenan ya yi azumi ne cikin janaba saboda jahilci, bai san cewa wajibi ne in mutum yana da janaba sai ya yi wanka ba. Menene hukuncinsa, menene ya hau kansa? A farko wannan azumi ɗin wajibi ne zai biya ta bayan sallah. Dole ne bayan sallah in ya san cewa kenan yanzu in mutum a ƙashin kan kansa ya san cewa ya taɓa yin azumi da janaba a tattare da shi, saboda bai san cewa sai an yi wanka ake yin azumi ba, to yanzu da ya san hukuncin, to dole ne zai biya wancan azumin da ya yi ta a cikin janaba. Wannan mas'ala ta farko kenan. Sannan mas'ala ta biyu kuma ba wajibi ba ne sai ya yi kafara, kenan ba kafara a kansa. Kawai dai zai biya bashin wannan azumin da ya yi ta da janaba. Saboda wajibi ne, sharaɗi ne, dole ne mutum ya yi wanka kafin ketowar alfijir. In ma ya san cewa in ya kwanta ba zai tashi ba, da daddare kenan misali, in ya kwanta ba zai tashi ba har alfijir ya keto ko kuma har ma rana ta fito, to haramun ne wannan baccin nasa, bai halatta ya yi bacci ba. Abun da ya hau kansa shine dole ne ya yi wanka kafin sai ya zo ya kwanta. Sai dai in ya san cewa la'alla in ya kwanta zai tashi kafin alfijir ya keto, to wannan kuma mun riga mun yi maganansa a karatun da ya gabata. Insha Allah ta'ala muna fata Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya kuma karɓa mana dukkan ibadunmu, ya sanya mu a cikin bayansa wadda ba sa aikata komai sai sun san hukuncin Allah akan wannan aiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.